التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu tashi akan tafsiri na Suratu Gafir. Akan ce mata Suratul Mu'min saboda wannan mumini na Ali Fir'aun. Sura ce makkiya wadda ta ke tana cikin surorin Makka, sai ayat da ta ce allazina yujadiluna, karin ayoyi biyu, to waɗannan su ana ganin su ayoyi ne na Madina. Tana da ayoyi 82, 85. Kamar sauran surori na Makka tana magana akan abin da ya shahi tauhidi, kaɗaita Allah, da kuma abin da ya shahi manzanci, ai ma'ana manzannin Allah, da kuma abin da ya gudana tsakaninsu da mutanensu, sannan da abin da ya shafi ranar alkiyama. Waɗannan abubuwa guda uku ko yaushe su ne jigon surori na Makka, kuma su at-tauhidi gaba ɗaya an ka ƙunsa shi. Domin kamar yadda Shehu Usman ke faɗa ko shi a cikin littattafansa, yana cewa wato wannan ita aƙida ta tauhidi ilahiyatuha wa nabawiyatuha wa sam'iyatuha, su ne abubuwa guda uku. To bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير.
To Allah ya ce wato hamim, Allah shi an masani da abin da wannan ha'un ke nuhi da wannan mimu, kamar yadda aka sha fassara a wa'il suwar waɗanda suka fara da haruffa. Tanzilul kitab, wato littafi saukakki, min Allah, daga Allah. Al-Aziz, Allah shi an mabuwayi a cikin mulkinsa, al-Alimu, masani da halittarsa. Ghafir zamb, Allah shi ke gafarta zunubai. Idan ka saba ma Allah ka tuba, to Allah mai yahiwa ne. Wa qabil taubi, kuma Allah mai karɓar tuba ne. Ai ma'ana gafir zambi, bambancin su da qabil taubi shine gafir zamb, wato Allah yana gafarta zunuban ya so, ko baka tuba ba sai ya gafarta ma idan ya so. To shi ko qabil taubi, ka tuba ɗin, to kuma shine mai karɓar tuba. To shi a bambancin su. Wancan Allah yana gafarta zunubai ga waɗanda an muminai in sun saba masa, in sun mutu ba suna kahirci ba, to Allah mai yahiwa ne in ya so. To shi ko qabil taubi anan in ka tuba, tuba musulmi na ya tuba daga zunuban da ya kai, Allah mai karɓar tuba. Kahiri ne ya tuba daga kahirci, Allah mai karɓar tuba ne. Shadidul iqab, kuma Allah mai tsananin azaba na ga waɗanda suka kafirta. Zai ɗaure, Allah ma'abucin ni'ima, wato ni'ima wadda take mayalwaciya. La ilaha illahu, ba abin bauta da gaskiya sai shi. Ilaihi masir, makoma gare shi take, yayi hisabi a ranar alkiyama. Na.
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
To ma yujadilu, babu wanda ke jayayya fi ayatin lahi ga ayoyin Allah, alqur'ani kenan, illa allazina kafaru, sai waɗanda suka kafirta. Ai ba mai jayayya ga ayoyin Allah sai waɗanda suka kafirta. Wala ya garuka taqallubuhum, wato kai da kawansu suna jujjuyawa a cikin garuruwa, fala ya garuka, kada ya ruɗe ka. Ai ma'ana kafin rai kai da kawo da suka yi a cikin duniya na Allah ya ba su ni'ima, ba a kama su da kahircinsu ba, su ɗauka cewa ai babu wani abu da ka faruwa. A'a, kada wannan shi ruɗe ka. Istidraji ne kamar yadda muka karanta a baya. In Allah ya so sai shi ba su dama su yi ta abin da sun kaso, amma kuma daga baya sai ya kama su. Na.
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
To akwai shi alƙur'ani shina labarta muna abubuwan da sun ka faru ga annabawa da suka gabata da yadda al'ummominsu suka wato fuskance su. Kuma akwai shi akan fara da Nuhu, domin shi ne farkon annabi wanda an na shari'a. To Allah ce kazzaba qablahum qaumun nuhi, idan sun ƙaryata ka, ai Qurayshawa sun ƙaryata ka, Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan sun ƙaryata ka, to ba kai ne annabin farko da aka fara ƙaryatawa ba. Wato kazzaba qablahum qaumun nuhi, mutanen Nuhu sun ƙaryata annabi Nuhu gabanin su, wal ahzab, da kuma ƙungiyoyi daban-daban kamar Adawa, kamar Samudawa, duk waɗannan sun ƙaryata annabawansu. Allah maɗaukin sarki ya ce wato wal ahzab min ba'dihim, ai bayan waɗancan. Wa hammat kullu ummatin, kowace al'umma ta yi nihi bi rasulihim, da manzon su, liya khuzuhu, don su kama shi su kashe. Ai ko waɗannan mutanen Nuhu sun so su kashe shi, Adawa sun so su kashe Hudu, Samudawa sun so su kashe Salihu. To shine ma'anar wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya khuzuhu, ai liya khuzuhu, su kama su kashe. To wajadalu, kuma suka yi jayayya bil batil, da ƙarya, liyudhilu bihil haqqa, don su rusa gaskiya, su gusar da gaskiya da ita ƙaryar. Allah ce amma ƙarshe fa a hastum ne kama su. Fa kaifa kana iqabi, a'a azaba ta take lokacin da ni kama su, shin ta auku yadda ya kamata ko a'a? Na.
كذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
To Allah ya ce wa kazalika, haka kalimatu rabbika, kalimar ubangijinka ta wajaba alal ladina kafaru, ga waɗanda suka kahirta, cewa ƴan wuta na shi, amma na kalima ta wajaba a kansu, annahum ashabun nari, cewa su ƴan wuta suke. Na.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
To, wato idan su waɗannan 'yan ƙasa tun annaba, tun al'ummomin annaba da sun ka gabata har zuwa ga wannan al'umma ta annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka ƙaryata ba su yarda da annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su yarda da alƙur'ani ba. To aka ce idan sun fanɗare, to akwai mala'iku na Allah waɗanda an makusanta suna yi ma Allah biyayya. Shine aka ce Allazina yahmiluna al'arshi, waɗannan da ke ɗauke da al'arshi na daga mala'iku, wa ma haulahu, da waɗanda a gefen al'arshi, to su yusabbihuna, suna tsalkakewa, bihamdi rabbihim, suna gode ma Allah, suna subhanallahi bihamdi, sun san girman Allah, suna tsalkake shi. Sannan wa yu'minuna bihi, kuma suna imani da Allah. A lokaci guda wa yastaghfiruna, suna roƙon gafara, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Ai ma'ana mala'iku suna roƙon ma mu'minai gafara da cewa rabbana, ya Ubangijinmu, wasi'ta, kayarwaci, kulla shay'in, dukkan komi, rahamatan, ga rahama, wa ilma, da ilimi. Ai rahamarka ta yalwaci komi, iliminka ya game komi da komi. To saboda haka Allah, kai da adda waɗannan siffofi wanda rahamarka ta game komi da komi, iliminka ya haɗa komi da komi, fagafir, Allah ka yi gafara, lillazina tabu, ga duk waɗanda sun ka tuba, ai waɗanda an musulmi, wa taba'u sabilika, suka bi hanyarka, shine addinin musulunci. Duk mala'iku na yi musu wannan addu'a, mala'iku suna yi musulmi addu'a da Allah shi masu gafara, sannan ya karɓi tubansu. Kuma suna cewa wa qihim, Allah ka kiyaye su azabar jahimi, azabar wuta. Na.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
To duk wannan yana cikin addu'an mala'iku. Allah ya ce mala'iku suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, wa adkhilhum, ka shigar da su, ai muminai ka shigar da su, jannati adana, aljanna ɗin nan ta zama, Allah ci wa atam, wannan da kai masu alƙawari kace in sun bi ka sun yi imani da kai za ka shigar da su aljanna, to Allah ka shigar da su. Mala'iku suna ƙara roƙon Allah wannan alƙawari Allah ka tabbatar da shi. Kuma ba ma su kaɗai ba, wa man salaha, da waɗanda suke salihai sun kai aiki na ƙwarai, min aba'ihim, na daga ubanninsu, wa azwajihim, da matansu, zuriyatihim, da 'ya'yansu, innaka antal azizu, Allah kai an mabuwayi, alhakimu, mai hikima. Ai waɗannan masu imanin bayan ka shigar da su, to 'ya'yansu waɗanda suke salihai Allah ka biyo da su. Abin yi a nan a muminai waɗanda sun ka samu shiga aljanna ta ƙoli, to a nan mala'iku na addu'ar 'ya'yansu ko da ba su yi aikin uwayen ba, to Allah ka riskar da 'ya'yan ga uwayen ya zama suna cikin matsayin uwayen. Haka kuma waɗanda sun kai ayyukan ƙwarai amma uwayensu su kuma ba su yi aikin iyan ba, to Allah su kuma uwayen ka ba su matsayin 'ya'yan ko da su uwayen ba su yi aikin 'ya'yan ba. Haka kuma matansu, mace tana samun albarkat mijinta ta cimma matsayi na a cikin aljanna. Haka miji shi ma yana samun albarkar mata ta ya samu matsayinta in bai kai ga aikinta ba. To shi wannan aya kamar cewa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, don kalimar zauju ita ko ta haɗe miji da mata. An ce zauju ana cewa mijin wanci, an ce zauju ana cewa matan wani. To saboda haka kalimar wa azwajihim ɗin nan kowane yana samun albarkar wani. Na'am.
وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
To har wa yau dai addu'a ce ta mala'iku zuwa ga masu imani da suke yi masu. Mala'iku na cewa ya Allah wa qihimus sayyi'at, Allah ka kiyaye su daga azaba. Wa man taqi sayyi'at, wanda ka kiyaye daga azaba yawma izin, wannan rana, rana alkiyama. Asalin sayyi'at mummuna aiki wanda an kai. To yin aiki mummuna shi ke sa a shiga wuta. To shi yasa a nan masu tafsiri sukan fassara sayyi'ati da azaba, domin abinda a sakamakon mummuna aiki shine samun azaba. To sai an aka fassara sayyi'ati da azaba domin shi a sakamako.
Kuma take sayyi'ati, duk wanda ka kiyaye shi daga azaba yawma izin wannan rana, ranar alkiyama, faqad rahimtahu, Allah ka yi rahama garai. Wa zalika, wancan, huwa al-fawzu, shi arrabu al'azim, wanda yake babba, wanda yake an kiyaye shi azabar wuta, sannan kuma ya samu shiga aljanna, to iyakar rabu kenan.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
To su ku a ɓangare guda su kuma innal ladzina kafaru, waɗannan da suka kafirta, lalle yunadawna, za a kira su ta ɓangaren mala'iku lokacin shiga wuta, suna ƙyamar kawunansu, ai ma'ana suna ƙyamar kawunansu lokacin da za su shiga wuta. To mala'iku in suka ga kafirai suna ƙyamar kawunansu domin rayuwar wuta ta yi, to sai mala'iku su ce masu da maƙatullahi, ƙin da Allah ka yi maku, akbar, shi a mahi girma, min maƙatikum anfusakum, fiye da ƙin da kuka yi makawunanku. Domin istu da auna kun kasance can ana kiran ku a duniya ilal imani, zuwa ga imani, amma maimakon ku yi imani fa takfurun, sai ku kahirta. Na'am.
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
To bayan kafirai sun shiga wuta, azaba ta kai azaba gare su, ƙalu, za su ce rabbana, ya Ubangijinmu, amattana, ka kashe mu, isinataini, mutuwa biyu. Suke nuhi da wannan domin can da suna mani, mani kamar abu ne matacce, to sai aka same su aka rayar da su, sannan aka koma mutuwa wadda sun ka saba da ita duniya aka yi masu ita, sannan aka sake raya su yanzu a lahira. To shine za su ce ya Ubangiji, amattana, ka kashe mu, isinataini, mutuwa biyu, wa ahayaitana, ka rayar da mu, isinataini, rayuwa biyu. Yanzu ga mu muna cikin rayuwa ta biyu, amma a cikin azaba wadda yake rayuwa ba ta da amfani tasu. To sai su ce fa'atarabna, ya Allah, mun yi huruci bi zunubina, da laifukan mun san lalle masu mun saba ma ga kahircewar da mun kai ga tashin alkiyama. Fa hal ila khurujin min sabil, shin ko akwai hanya ta hita daga wuta ya Allah, wanda za mu hita, in mun hita mu koma mu gyara aikin mu don mu dawo? Na.
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير.
To za a ce musu zalikum, waccan azaba da kuka ga ana yi muku a cikin wuta wadda kuke dalilin yin ta, bi annahu, cewa shi idza du'iya Allah, idan an kira Allah wahdahu, shi kadai, aka ce a bauta ma Allah shi kadai, kafartun, kuna kahircewa, ba ku yarda. Wa in yushrak bihi, in an shirka da Allah, an ka ce Allah na da abokin tarewa, tu'minu, kuna ba da gaskiya. To yanzu fal hukumu, hukunci ga yi muku azaba, lillahi, ga Allah yake, al'ali, maɗaukaki, al-kabir, wanda yake mai girma. Na'am.
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب.
To ubangijin nan huwa allazi, shine wannan, yurikum, wanda yake gwada muku, ayatihi, ayoyinsa, dalilai daban-daban na kadaicinsa, wa yunazzilu lakum, kuma yana saukarwa gare ku, minas sama'i, daga sama, rizqan, arziki, shine ruwan sama. So abinda aka nuni da arziki. Wa ma yatadhakkaru, ba mai wa'astuwa, illa man yunibu, sai wanda ke koma zuwa ga Allah. Na.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
To in kun san Allah shi ya cancanci a bauta masa, fa da Allah, ku bauta ma Allah, Mukhlisina lahu dina, kuna tsalkake addini gare shi banda yin shirka. Walau karihal kafiru, ko da kafirai sun ƙi ihlasin ku, sun ƙi tsalkake wa ku, ku ci gaba da tsalkake Allah. A koyaushe kai mai imani, kai imani ka tabbatar da abin da haka shi a gaskiya. Ko da wanda yake bayan wannan bai so ba ko bai yarda ba, to kai dai ka akan gaskiya. Saboda haka abin da wajibi mu musulmi musamman ga hanya ta musulunci, ita a gaskiya, kuma ita a ci gaba, kuma ita a wayewa da ɗauko ko da an yarda ko ba a yarda ba, wannan haka yake. Saboda haka shi musulmi hanya ta ita ta ƙwarai. Duk wani abu wanda ba musulunci ba ba na ƙwarai ba ne. Duk wani abu wanda ba musulunci ba na ƙwarai ba ne, kuma duk wani abu wanda ba musulunci ba ba ci gaba ne. To wannan irin shine Allah ke cewa law karihal kafiru.
رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
To Allah rafi'ud darajat, Allah shi addam wato maɗaukaka darajoji da siffofi maɗaukaka, ko kuma a'a rafi'ud darajat, Allah shine mai ɗaukaka darajar masu imani, ya zama ya ɗaukaka su, duk yana yiwuwa. Zul arshi, Allah shi adda al'arshi, ai shi ya halicci al'arshi. Yulqi ruha, yana jefa ruhi, ana nuhi wahayi, miyan amrihi, na daga maganarsa, alaman ya sha'u, ga wanda ya so, min ibadihi, ga bayansa. Ai ma'ana yana aiko maganarsa zuwa ga bayansa annabawa kenan ta hanyar mala'iku. Shi ma'ana yulqi ruha, ai ma'ana Allah yana jefa wahayi miyan amrihi, na daga maganarsa, ya jefa gawa alaman ya sha'u, ga wanda ya so, min ibadihi, ga bayansa. To wannan bawan wanda an ka kai ma wahayi shine annabin Allah, liyan zira, don shi gargaɗi, yawmat talaq, ranar haɗuwa, ita ce ranar alkiyama, a yayi wa'azi game da ranar da za a haɗu a yi hisabi. Na'am.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار.
To ranar alkiyama ita ce yauma, ranar da hum, su mutane, barizuna, za su hito, duk kowa hito daga cikin kabari, ana tsirara, ba mai kaciya wanda an namiji, ba mai tufa, ba takalmi, komi babu. Mutum zai hito kamar yadda an ka haife shi. Aisha ta ce ma manzon Allah, mata na kallon maza maza, ya ce al'amari ya yi girma ga wannan, an wuce wannan mataki, kowa ta kai ne shi kai. To shine ma'anar yau ranar da hum, su, barizuna, za su hito daga kaburbura, la yakhfa ala Allah minhum shay, babu wani abu da ke koyuwa wanda an ka aikata nan duniya. Duk abin da an ka yi, da wanda ka yi kai ɗai, da wanda kun ka haɗa baki kun ka yi ta'addanci, ko kun ka yi wata ɓarna, ko kun ka shiga cikin ɗaki, kun duk abin da kun ka yi, yau gashi waje ya hito, ba abin da ka ɓoyuwa ga Allah. To Allah zai tambaya ya ce liman mulku yawma, shin yau mulki ga wa shike? Da duk waɗanda aka yi majini a kan hanya, ba kowa mai cewa gani. Allah zai tambaya ga mulki yake yau. To ba mai amsa mai, to sai ya amsa da kansa, ya ce wato lillahi alwahid alqahhar, yau mulki ga Allah yake wanda an maka ɗaici marin jayi. Na'am.
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
To wannan magana in aka ji ta ta kwankwashi wato kawunan mutane, hirgita ta kama. Allah zai ce al-yawma, yau, tujza, za a saka ma kulla nafsin, kowace rai, bima kasabar, da abin da ta yi. Duk abin da mutum ya gani, abin da ya aikata ne. Allah ce la zulma al-yawma, babu zalunci a yau. Amma duk abin da ka gani wanda kai yana.
Kuma Allah ya gudanar da adalci, in ka yi aikin ƙwarai ya lunka ma zuwa 10 har zuwa 700. In ka yi mummuna aiki yana nan guda za a rubuta shi, ba a ƙari. To shine Allah ce la zulma yawma, babu zalunci yau. Kuma inna Allah, lalle Allah sari'ul hisabi, mai gaugawa hisabi ne. Wato zai ƙara hisabi kamar gwargwadon yini na duniya. Amma kuma su mutane a wurinsu kowa hisabi ne zai gan shi daban. Wani zai ga hisabi kamar shekara 1000, wani zai gan shi kamar shekara 500, wani zai gan shi kamar shekara guda, wani zai gan shi kamar yini na duniya, wani zai gan shi ma kamar gwargwadon sallah ta farilla a ita a ƙari. To saboda haka mutane a wurin hisabi kowa hisabi ne zai gan shi gwargwadon aikinsa, a gwargwadon bautar Allah da kai da nisanta saɓon Allah nan duniya, gwargwadon rashin daɗewar ka tsaye a can, gwargwadon kayan da ka zo da su, to gwargwadon abin da naka. Mallam Abdullahi Dan Fodi ya ba mu wani misali cikin littafinsa Sabilu Ahli Salah, inda yake cewa an yi gobara a cikin garin Basra. Hassan al-Basri ya ɗauki Alƙur'ani ne ya ce to ya ahlul Basra mali fi gairikum fi baladikum gairu hadha. Ya ce wato ba cikin garin nan naku ban da wani abu in ba wannan ba. A lokacin da an kun ga an yi gobara kowa bai ɗaya kai kayan da a cikin gida ne, a'a zai ceto abin da ya aje. To shi ko ce to Qur'ani ga shi ɗaya gare. To haka yake. Misali in yanzu ka yi tahiya, mu ɗauka irin masu tahiya Lagos, a lolo kaya a kawo tasha. To wane yana da handbag ɗi ne, an tau tashar mota ya hita, bai tsaya komi, kila ko mai mashin ko mai agwagwa da buje ya samu sai ya ta tahiya. Amma kai mai kaya sai kaga a saukar da su, sannan wa zai tsare masu don kada su abin ga. To haka ita ma lahira take. To shine wannan cewa inna Allah sari'ul hisab. Na'am.
وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع.
To Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wa anzirhum, kai masu gargaɗi yawmal azifa, wato ranan nan da ake ce ma azifa, ai makusanciya. Na duk abin da zai zo kusa yake, komi na nan ya ce za ya zo to kusa yake, wa kullu atin qarib. To shi yasa an ka ce ma ranar alkiyama al'azifa, can ga wani wuri aka ce azifatul azifa, ai ma'ana mai kusantuwa ta yi kusa. A wannan rana izil qulubu, zukata ladal hanajiri suna nan ga makogaro, kamar zuciya tana son ta hita saboda tsoro, ta hita ko ta hita ko a kazimin suna cike da wato baƙin ciki. To a wannan ranar mali zalimi na min hamimi, azzalumai ba su da wani masoyi wala shafi'in ko mai ceto yu'a'u da za a yi da'a don shi masu ceto, babu shi. Na.
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
To ya alamu Allah ya san kha'inatal ayun, ha'incin idanu. Domin da ha'incin idanu kila mace ta gitta ka dan kakai ta dubi ka duba sai ka da kai hakan ga. Wa babu wanda ya gane ka, Allah ya san wannan. Ai ma'ana duk wani abu wanda kai komi boyo ne da kai Allah ya sani. To sai an ka ba da misali da kha'inatul ayun, sata gani. Mutum ya dan kallata ya kauce, kallata ya kauce, to shi ma'ana kha'inatul ayun. To Allah ya san da shi. Wa ma tukhfi sudur, kuma Allah ya san abin da zukata sun ka ɓoye, duk abin da a cikin zukatan Allah ya sani. Na'am.
والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير.
To wallahu Allah ya kali shi ke hukunci bil haqq, da gaskiya. Wallazina yad'una, waɗannan da suke bauta su kafirai, abubuwan da suke bauta min dunihi wani Allah, la yaqaduna, ba su hukunci bi shay'in da wani abu.
Inna Allah, lalle Allah, huwa sami'u, shi an mai ji ga maganganu masu gudana, albasiri, mai gani ga ayyuka da aka yi.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق.
To awalam yasiru, Allah ya ce ba su tahi ba, fil ardi, a cikin ƙasa, su waɗannan da sun ka saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ƙaryata shi, shin ba su yi tahiya ba a cikin duniya don su ga asar wurare inda an ka halaka waɗanda suka ƙaryata manzanni da sun ka gabata? Fa yanzuru, su duba, kaifa kana aqibatul lazina, komi a ƙarshen waɗannan kanu da suka kasance, min qablihim, gabaninsu. Waɗancan da suka gabace su kanu sun kasance a shadda minhum quwwa, in ƙarhi na sun yi waɗannan ƙarhi, wa atharan fil ardi, da kuma barin alamomi a bayan ƙasa, gine-ginensu na sassaƙa duwatsu manya-manya su yi gine-gine, duk alamominsu suna nan. Ayyukan da waɗancan suka yi, waɗannan ba su iya su. Amma duk da haka fa akhazahumullahu, Allah ya kama su, bi zunubihim, da zunubansu. Kuma lokacin da Allah ya kama su, wa ma kana lahum min Allah min waq, ba su da mai tsaro wanda zai tsare su daga Allah ya kama su daga azaba. Na.
ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب.
To zalika, wancan, bi annahum, abin da yasa an ka kama su da azaba, cewa su kana tatihim rusuluhum, manzanninsu sun kasance suna zo masu, bil bayyinati, da hujjoji, fa kafaru, suka kafirta, fa akhazahumullahu, Allah ya kama su, innahu, lalle Allah, qawiyyun, mai ƙarhi na, shadidul iqab, mai tsananin azaba. Yanzu yan kwanukan nan da sun ka wuce, yan watanni, abubuwan da sun ka faru a Amerika na iska nan da ya taso ya halaka garuruwa, an ka ƙoƙon duk technology na Turawa da mi da mi, dole su zura idanu, ba wani abu da suka iya yi. Ƙauyin shadidul iqabi shi ya kama su. Duk da awar da suka yi da komi wanda a ƙarhin su, ga garuruwa suna ƙonewa, ga mutane suna halaka, gami gami, ba mai iya wani abu, dole kowa ya zura idanu. To wannan duk darussa ne da ya kamata mu ɗauka cikin rayuwa. Allah shi aqawi kuma shi ashadidul iqab, azabar da yake ba mai iya irinta. Na.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
To sai aka dawo ga kissa Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce wala qad arsalna, haqiqa mun aika Musa bi ayatina, da ayoyin, musamman ayoyin nan guda tara waɗanda aka ambata cikin suratul A'raf, guda tara. To su ne bi ayatina wasu liɗanin, da hujja mubinin wadda take bayyananna, ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa Hamana, da wazirinsa Hamana, wa Qarun, da kuma Qarun wanda shi babban mai kuɗi, amma saboda mulkinsu da dukiyar da sun ka tara, faƙalu, sun ka ce ai Musa sahirun, mai sihiri na, kazzab, mai yawan ƙarya. Na.
فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
To falan ma ja'ahum, lokacin da Musa ya zo masu, bil haqq, da gaskiya, min indina, daga wurin mu inji Allah. Qalu, sai suka ce uqtulu, ku karkashe, abana a ƴaƴa maza na allazina amanu ma'ahu, waɗannan da suka yi imani tare da shi.
Wastahayu, amma ku rayar da nisa'ahum, matan su, kada ku karkashe mata. Allah ya ce ma kaidul kafiri, dibaran nan ta kafirai ba ta kasance ba illa fi lalalin, ba ce cikin bata take, ai cikin halaka take, ba ta amfani ga komi ga abin da Allah ya kaddara za a yi za a yi. Domin kamin shi Annabi Musa alaihi salam, ai bani Isra'ila an kama 'ya'yan nasu maza ana yayyankewa, amma bai hana Allah ya sa an ka samu Annabi Musa alaihi salam ya tasa Allah ya aiko shi ba. Yanzu kuma sun dawo sun ka ce duk waɗanda suka yi imani da Annabi Musa alaihi salam kuma a ci gaba da karkashe su. Wannan bai hana abin da Allah ya so ya zarta ya zartar. Don wanga karo na biyu na cewa waɗanda sun kai imani da Annabi Musa to ‘ya'yansu maza a kama yayyanka su kamar yadda an kai kamin a haifi Annabi Musa alaihi salam. To shine ma'anar cewa a wasu ta hayu samu ma kai dol kafiri, dabarar kafirai ba ta zama illa fi lalali, sai a cikin ɓata. Ai duk abin da suka yi bai hana abin da Allah ya kaddara ya zama ya gudana. Na'am.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Wa qala fir'aun, fir'aun ya ce zaruni, ku banni, a qatil Musa, in kashe Musa. Wannan shi ke nuna akwai masu kange shi cewa a'a kada shi aikata. Yace ku banni in kashe shi. Wala ya da'u rabba, ya kira ubangijin nashi don ya hana ni in yana yiwuwa. Inni akhafu, ina jin tsoron abinda yasa nake cewa ku banni in kashe shi, ina jin tsoron ayyubar baddala dinaku, ya hurhura addinin gana ku da kuke kuna bauta min. Shi man ayyubar baddala dinaku, domin shi ya ubangiji, shi ya ɗauki shi ya ubangiji na ƙoli ana bauta mai, to yana jin tsoron bautar gada aka yi ta tashi a hurhura ta. Shine ma'ana ayyubar baddala dinaku. Aw an yuzila fil ardi fasada, ko shi bayyana da ɓanna a cikin ƙasa, yayi ɓanna. Saboda haka ku bari a kashe shi don kada waɗanda abubuwa su gudana. Na.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
To qala Musa, Musa ya ce alhali ya ji maganganunsu, inni ustu, ya ce ni na nemi tsari bi rabbi, da ubangiji na, wa rabbikum, kuma shi a ubangijinku, na nemi tsari daga gare shi, min kulli mutakabbir, ga dukkan mai girman kai, la yu'min, wanda bai ba da gaskiya ba, bi yawmil hisabi, da ranar hisabi. Na roki Allah tsari daga wannan. Na.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
To akwai wani wanda yake yayi imani da Annabi Musa alaihi salam cikin wato ita ƙasar Misira. To sai taho yana yi masu gargaɗi don su kame daga cewa su kashe Annabi Musa alaihi salam. Wa qala rajulan, sai wani mutum ya ce mumin, wanda yake yayi imani, miyan ali fir'auna, cikin kibdawa yake, wato kibdawa mutanen Misira. Ya katumu imanahu, ya yi imani amma yana ɓoye imaninsa. Ya ce musu a taƙatuluna rajulan, za ku kashe mutum ba don wani laihi ba, an ya ƙula, don ɗaya ya ce rabbi Allah, ubangiji na shine Allah, don haka ɗaya za ku kashe shi. Alhali wa qad ja'akum, ya zo muku, bil bayyinati, da hujjoji, su ne mu'jizoji waɗanda suke bayyane, min rabbikum, daga ubangijinku. Ku ƙyale shi. Wa iya ku kaziban, in ƙarya ya kai, fa alaihi kazibu, cutar ƙaryan nan za ta koma a kansa. Wa iya ku sadiqan, in kuma gaskiya ya kai, cewar da ya azaba za ta kama ku in ba ku yi imani ba, yusibkum ba'al ladhi ya'idukum, sashen abin da ya muku alƙawari da shi zai kama ku. Inna Allah, lalle Allah, la yahdi, bai shiryar da, Man huwa musrifun, wanda yake mai wuce wuri, ai shi an mushriki, kazzabu, wanda yake mai kaga ƙarya ga Allah. Na'am.
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا؟ قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Har wa yau dai shi wannan mutum wanda ya imani ya ci gaba da yin wa'azi ga Fir'auna da jama'arsa a majalisin Fir'auna. Ya ce ya ƙwami, ya ku jama'ata, lakumul mulku yawma, a nan duniya yau ku adda mulki, zahiri da kuma kun rinjaya, ku adda mulki, kuna ganin duk abin da kun so kuna iya aikatawa fil ardi, a cikin ƙasa, ita ƙasar Misir. Ya ce to amma fa man yansuruna, wa zai agaje mu ya taimaka mana, min ba'asillahi, daga azabar Allah, in kun kashe annabin Allah, to in azabar Allah ta zo, wane ne zai hana azabar Allah ta kama mu in ja ana, in ta zo mana? Ba mai taimakon. Wannan majalisa dai da iso nan ga maganarsa, ƙala fir'aun, sai fir'aun ya ce kai, ni kan ma urikum, ban da wani ra'ayi da nake gwada muku illa ma ara, ba ce abin da ni gani na a kashe Annabi Musa, shi an ra'ayi na wannan, babu wani ra'ayi in ba shi ba. Kuma sannan ya ce ma jama'a sau ma a hadiku, ba ina shiryar da ku wani abu illa sabila rashadi, sai hanya wadda ta daidai, kashe shi ita a hanya wadda ta daidai. Na'am.
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب، مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم، وما الله يريد ظلما للعباد.
To har wannan mai imanin dai bai gaji ba, ya ci gaba da yin wa'azi, duk da cewa Fir'auna ya ce shi lalle bai ganin wata hanya in ba hanya a kashe Annabi Musa alaihi salam. Wa qala allazi amana, wannan dai da yin imani ya ce ya qaumi, ya ku jama'a, inni akhafu alaikum, ina ji muku tsoron mithla yawmil Ahzab, kwatankacin yinin nan na ƙungiyoyi daban-daban da sun ka gabata, waɗanda sun ka saba manzanni, Allah ya halaka su. Shine ya ba da misali, ya ce misal da abi qaumi Nuh, kamar al'ada abin da ya faru ga mutanen Nuhu, Allah ya halaka su da ruwan tufan, wa adin, da adawa da aka halaka su da iska, wa samuda, da samuda da aka yi musu tsawa, wallazina min ba'dihim, da waɗanda sun ka biyo bayan su, waɗanda suka kafirta, Allah ya kama su. Wa mallahu, Allah bai kasance yuridu zulman, yana nufin zalunci ba, lil ibadi, ga bayi. Na'am.
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد، يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم، ومن يضلل الله فما له من هاد.
To wannan dai mai imani ya ci gaba da yin wa'azi, ya ce wa ya qaumi, ya ku jama'ata, inni akhafu alaikum, ina ji muku tsoron yawmat tanadi, ranar kira, a lokacin da za a kira 'yan aljanna, a kira 'yan wuta, 'yan aljanna a kira su da sa'ada, samun arziki, 'yan wuta a kira su da shakawa, taɓewa. Yawma tuwalluna, ranar da za ku juya, mudbirina, kuna ba da baya daga wurin wato tsayuwar hisabi zuwa wuta. Malakum min Allah, ba ku da wanda ga Allah, azaba Allah miyan asim, wanda zai tsare ku daga cewa kada azaba ta kama ku. Wa man yudlilillah, wanda Allah ya batat, fa ma lahu min hadi, babu mai shiryar da shi. Na'am.
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا، كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
Wannan dai mai imani duk magana ta ci gaba da yi musu wa'azi. Ya ce wala qad ja'akum Yusuf, haƙiƙa Yusuf ya zo muku min qablu, gabanin haka. Wannan Yusuf yana yi wa Annabi Yusuf alaihi salam Yana yiwuwa wani Yusufu ne, don waɗansu malamai sun ce Yusufu ne ibn Yaqub kenan shi ne, wasu sun ka ce a'a, suna na Yusufu ibn Ibrahim ibn Yusuf ibn Yaqub, Allahu alam. Amma dai zama ne annabi Yusufa alaihi salamu ya yi ƙarfi, domin yana ba su misali ne cewa nan garin Misira annabi Yusuf alaihi salamu ya zo shina wa'azi. To shine wala qad ja'akum, wato wala qad ja'akum Yusuf, lalle Yusuf ya zo muku min qabla, gabanin annabi Musa, bil bayyinati, da hujjoji, su ne mu'jizoji bayyananu. Fa ma ziltum, ba ku gushe ba, fi shakkin, kuna cikin shakka, mimma ja'akum bihi, ga abin da ya zo muku da shi. Hatta iza halaka, lokacin da ya cika, qultum, sai kun ka ce, lan yab'atha Allah, Allah ba zai aiko, min ba'dihi, bayan sa ba, rasulan, wani manzo. Ai suka ce wato bayan annabi Yusuf alaihi salam babu wani manzo da Allah zai aiko. Na'am. Na'am, to kazalika, ai kamar haka, kamar yadda kun ka bace, lillahu, Allah ke batar da man huwa musrifun, wanda ya ƙetar iyaka, murtabu, wanda yake mai shakka. Na'am.
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. صدق الله العظيم.
To allazina, su waɗannan su ne waɗannan yujadiluna da ke jayayya, fi ayatin lahi, ga ayoyin Allah, bi gairi sultanin, alhali babu hujja, babu hujja a tahum da ta zo masu. Waɗannan kabura, wato jidalinsu ya girma, makatan, ya zama abin ƙi, inda Allah, a wurin Allah, wa inda alladhina amanu, da wajen waɗanda sun kai imani. Kazalika, ai kamar yadda an kaɓatar da waɗannan, ya ɗaba Allah, Allah ke ruhewa da ɓata, ya ruhe zukata, ala kulli qalbi, ga dukkan zuciyar, mutakabbirin, wato wanda yake mai girman kai, jabbar, wanda yake mai tsaurin kai. Na alhamdulillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya ce, wannan ko ya halatta mutum ya ƙirƙiro wani lazumi ga kansa ya zanga yi?
Eh?
Mutum ya ƙirƙiro wani lazumi ga kansa ya zanga yi.
Ya ƙirƙiro lazimi ga kansa?
Eh.
To, shi dai abinda an lazimi kashi biyu yake. Komai yana ne wanda mutum zai karantawa dole ya zama yana da asali. Akwai lazimi wanda iyakantacce, akwai wanda ba iyakantacce ba. Misali kamar yanzu an yi sallah, so da za a yi a istighfari, astaghfirullah, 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 so uku. Lazimi na abinda an karwaito wannan istighfari so uku. Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Lazimi na haka an karwaito shi. Subhanallah, subhanallah 33, alhamdulillah, alhamdulillah 33, Allahu akbar, Allahu akbar 33. A cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Wannan mutum ba zai yi ƙari gare shi ba. Ko in za ka kwanta da dare, an rawaito subhanallah, subhanallah 33, alhamdulillah, alhamdulillah 33, Allahu akbar, Allahu akbar 34. Lazimi na, ba za ka wuce haka ba. An rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zai kwanta ya kai qul huwallahu uku, qul a'udhu birabbil falaq uku, qul a'udhu birabbin nas uku. Duk ire-iren waɗannan za a bi abinda aka iyakace. Amma akwai lazimi wanda shi kuma ba iyakatacce ba. Yanzu misali na daga damar in kama subhanallah, subhanallah, ina iya yin dubu in ba bayan sallah ne ban ga da aka ambata. To kun ga duk wannan dai ba kirkire na ba, don abinda a kirkire abinda babu na gaba. Amma iyakacewa sanya iyaka, to wannan shi a wani abu wanda an na daban.
Sannan ya ce sallar asham idan mutum ya yi niyya guda ta isa ko kowace sallama sai an yi niyya?
A'a, ita sallah yadda manzon Allah ya ce miftahu salati duhuru wa tahrimu hatta kabiru wa tahlilu hatta salimu.
Abinda an mabuɗin sallah ita ce shine tsarki, alwala. Ba a sallah sai da alwala. Sannan niyyar ta shine mutum ya kabbar harama, mutum ya shiga cikin sallah. Wa tahliluha, ƙare ta, at-taslim, da ka ce assalamu alaikum, wannan sallah an ƙare. To dole in za ka tashi kuma sai ka kuma niyya. Saboda haka ba ka cewa raka'a 10 da aka yi akwai sallama tsakani, amma da a ce misali raka'a ka 10 ba sallama za ka yi ba, to wannan kaga kabbara guda ta isa, sallama guda ta isa. Amma tunda dole sallama za a yi, to wannan ta ƙare, sai an sake niyya.
Wannan kuma ya ce, malam, ana shafa wani magani mai mai kamar zaiti da kai ko ga jiki amma ba ga hanci ba a cikin azumi, babu laifi?
A shaƙa?
A'a, ga jiki ko ga kai.
To duk dai wani abu wanda ka san zai iya ta'asiri har ya kai ga maƙoshinka, to ba za ka shafa shi ba. In dai ya zama yana da ƙarfi wanda zai kaiwa ga maƙoshi, to ba za a shafa shi ba.
Wannan kuma ya ce, malam, ana ɗaukar Alƙur'ani babu alwala, amma kuma mutum yana da tsarki ga jiki.
To shi karatun Alƙur'ani ana yin sa ko babu alwala. Abinda malamai ke magana da shi ɗaukar Alƙur'ani ko ana yin sa ko babu alwala ko a'a. Akwai waɗanda sun ka cewa ba a ɗauka Alƙur'ani sai da alwala. Akwai waɗanda ke gani a'a, ana iya ɗauka. Wannan maganganu an sha yin su. Asalin inda wannan magana take, inda Allah ya ce innahu laqur'anun karim fi kitabin makanun la yamassuhu illa al-mutahharun. To shi mi aka nihi Alƙur'ani aka nihi nan koko a Allahul mahfuz? Waɗanda sun ka tai akan cewa Alƙur'ani suka ce al-mutahharuna su ne mutane, ba a ɗauka Alƙur'ani sai da alwala. Waɗanda suka ce a mala'iku aka magana nan don suke mu'amala da Allahul mahfuz, suka ce to wanda ba a mutum na iya ɗauka Alƙur'ani ko ba alwala.
Wannan kuma ya ce, zaman hutu a cikin sallah, idan liman ya yi, kai ma dole ne sai ka yi? Sannan na ga wasu na yi cikin sallah liman bai yi ba, ko ya halatta a yi haka nan?
To ba dole don liman ya yi jalsatul istiraha a ce sai ma mu ya yi ba. Amma matsalar da ke akwai, dole ka dakata ma har ya gama jalsatul istiraha sannan ka miƙe. In ba haka ba zai yi kai kana tsaye shi yana zaune. To kaga ba bai ba haka nan. To saboda haka mu dai abin da an nasiha mu ga limammai, jalsatul istiraha ɗin nan malamai sun yi hilafa akan, babu shakka manzon Allah ya yi ta, an sha yin bayani. Amma mahi yawa sun tayi akan cewa ya yi ta don dalilin shekaru. Wannan kuma shi a rubuce ga littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibad. Wannan shi abin da ya ambata. Kuma dukkan malaman nan na masaba guda uku duk sun tayi akan babu jalsatul istiraha, da Malik da Abu Hanifa da Ahmad ibn Hanbal. Amma al-Imam Shafi shi ya tayi akan cewa har yanzu akwai ta, wato yana ganin sunna ce ba don wani dalili ba. Amma su sauran sun ce dalilin shekaru da manzon Allah ya zama yin ƙurawa ta ɗaya nauyi, shi yasa yakan ɗan dakata. To in ya zama kana da irin wannan uzuri ba laifi don kayi, amma in ba wannan uzuri to barin ta shi yahi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.